Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Aika Irin Ta Nan. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Ai ga irin ta nan, kashi na 30. Ranar wata Laraba ta yi bakuwa da yake a falo suka zauna, ina jin kuma hayaniyarsu a ɗakina. A natsa na fito ƙofa, na buɗe ƙofa na fito. Ganin matar da ke zaune ne a kusa da ita yasa gabana yanke ya faɗi da sauri. Na niyyar komawa ɗakina, sai kuma na fasa domin na san sun riga sun gani. A da dai na ƙarasa falon, na nemi kujera na zauna da faɗa, "Anti Murja, baƙuwa kika yi ne yau?" Da mutunci ta amsa min da, "Eh wallahi, dama yanzu take cewa wai za ta tafi kuma ba ku gaisa ba." Na ce, "Allah sarki." Ina kallon ta na ce, "Ina wuni, ya gida, ya yaran?" Ta amsa ta nemi wani irin kallo, kaina kuma na sunkuyar ƙasa, gabana na faɗuwa. Ina da zuciyata akan Allah ya sa bata gane ni ba. Na ce ni kam kamar ta ce ni kam kamar na san wannan fuskar taki. Na kalle ta tare da ƙoƙarin kauda fargabata. Na ce, "Allah ko?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, kamar ke ce watanni 8 da suka wuce kika je asibiti ke da wata tsohuwa domin a duba miki vaginal ɗinki." Na ce, "Anya kuwa ba ni bace?" Yar dariya ce ta ce, "Ke ce mana, ko ba sunan ki Sa'ida ba?" Na ce, "Sunana Sa'ida mana." Ta ce, "Sannan kuma ki ce min ba ke bace?" Shiru ne matar, domin idan na ce zan yi magana zan iya fashewa da kuka, kenan kuma asiri na ya tono. Anti Murja ce, "Maryam, na ji kina maganar wata 8 da suka wuce, kuma yanzu aurensu da Abban Yusra wata 5 kenan." Ta ce, "Ni ma dai abin da ya bani mamaki kenan, lokacin kuma ta je akan a duba ta ne ta karu a ɗinke ta. Lokacin da na duba ta sai na fahimci cewar kamar ta yi gardama ne a lokacin da za a karɓi budurcinta, sai na rubuta mata magunguna. Har nake tambaya ta ina mijinta, a lokacin take ce man ya yi tafiya, shine ya ce ta zo asibiti a duba ta. Duk ina da shaida a rubuce." Anti Murja ta dinga yi min wani irin kallo, ni kuma sai wani irin gumi nake zabgawa tamkar wacce ta yi gudun fanfalaki. Miƙewa ne jiki na yi jikina a bala'in mace, na buɗe ɗakina na shiga, na faɗa a saman gado na kuka na dinga rafsawa ina kiran sunan Allah. Anti Murja wayar ta ta ɗauka tana faɗan, "Dama neman hanyar da zan hukunta yarinyar nan nake, domin nima da ta rufa ma asiri zan rufa mata. Dan haka yanzu zan kira Abban Yusra a waya ya zo ki masa bayani da bakinki." Dr. Murja ta ce, "A'a Murja, kada ki haka don Allah, wallahi ni ban faɗi wannan maganar da wata manufa ba. Ki rufa mata asiri ta zauna ɗakinta." Murmushin takaici ta ce, "Maryam, wallahi ba zan ƙyale yarinyar nan ba, domin ita ce ta yi sanadiyar da Alhaji ya hana Aziza zuwa gidan nan, sannan kuma ta yi sanadiyar zuwa na gidanmu. Na yi kwanaki tsayin shekarun aure na da mijina hakan bata taɓa faruwa ba sai da ta shigo gidan nan, sannan kuma ki ce na ƙyale ta? Ni dai kawai idan ya zo ki masa cikakken bayanin da zai gamsu, ne miki alkawarin kyauta ta musamman." Dr. Maryam ta ce, "Ai shikenan, to tunda ta kasa rufa miki asiri, ke ma sai ki bankaɗa nata." Ta ce, "Ashe kin fahimce ni." Murja ta ɗauki waya ta kira mijinta, ta ce da shi maza maza ya zo gida, akwai abin da yake faruwa. Jiya haka Alhaji Nura ya shigo motarsa ya kamo hanyar gida. Wani irin tashin hankali ya shiga a lokacin da Dr. Maryam ta gama warware masa koyayyen sirrin Sa'ida da ke lulluɓe. Ya cire hularsa ya ajiye a hannun kujera, ya sa hannu ya sharce gumin goshinsa, ido jajir ya kalle su ya ce, "A ranar da na kusanci yarinyar nan sai da na gane ba budurwa ba ce, amma sabida ta iya tsari da ƙarya ta kawo min wasu hujjojinta na banza. To sabida haka tun da yanzu na gane gaskiyar lamarin, zan ɗauki mataki a kanta, domin ni ba zan lamunci zama da macen da za ta ha'ince ni ba." Yana gama maganar sai ya miƙe da saurin gaske ya kama hanyar ɗakin ta, ido suka bi shi da shi har ya buɗe ɗakin ya shiga. Maganar sai na ji a saman kaina, a firgice na miƙe zaune ina kallon sa. Tunda na gan shi a firgice na san ya samu labarin abin da yake akwai. Yana wuce ya ce, "Sa'ida, an yanka ta tashi yau, Allah ya tona asirinki. Dr. Maryam ta buɗa min dukkan sirrukanki, saboda haka tun da ke kin kasance maha'inciya, macuciya, ki je na sake ki saki uku, sai ki je ki auri yaron da yake bibiyar ki har gidan auren ki, wanda dama shi nake zargin ya lalata ki kafin na aure ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai nake nanatawa a cikin raina, yayin da nake jin wani irin mugun ciwon kai da mugun jiri a ɗakin sai juyawa yake da ni. A taƙaice dai ban ma san sadda ya gama cin mutuncin sai ya fita daga cikin ɗakin ba. Na jima ina nanata kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a fili da zuci kafin na ji wani ƙarfin gwiwa game da dangana a tare da ni. Miƙewa na jikina a mace, na buɗe wardrobe na haɗa kayana cikin akwati tsaf, sai da na kwashe kayan sanyawa ta da duk abin da na sai ina buƙata na sa a akwatin, kana na rufe ta da ƙyar, ina tunanin wanda zai ɗaukar man ita. Hijabi na sa na ɗaga akwatin tare da janyo hannunta da yake mai tayoyi ce, sai kawai na ja ta na buɗe ɗakin na fito. Kaina a ƙasa don ko kaɗan bana ƙaunar ma na haɗa idona da su. Maganar sai na ji a kunne na yana faɗin, "Tsaya ki tafi da saƙonki, cutar da kika yi mini kuma na barki da Allah." Tsayawa ne ba tare da na juya ba, zuciyata in banda ta farfasa babu abin da take yi. Dab da ni ya tsaya, hannunsa riƙe da takardar sakin nawa. "Karɓi ki fice min daga gida, ba na buƙatar sake ganin ki. Shi yasa ne miki saki uku domin hukuncin da ya cancanta da ke kenan." Hawayen da ke ƙoƙarin ƙwace min ne na danne, hannuna na rawa na karɓi takardar da faɗin, "Na gode, ina roƙon Allah ya sa haka shi ya fi ma alkhairi. Shi ne ma alkhairin, ki je aure, ki je ki auri daidai da ke, amma ni ban kasance mazinaci ba, na sa Allah ba zai jarabce ni da auren mazina." Hannu na ɗaga masa da faɗin, "Kaga, ka daina kirana da wannan sunan, tunda dai ka datse igiyoyin aurenka shikenan." Anti Murja da ke zaune akan kujera ne ta ce, "Ai gaskiya ko abban Yusra kai kuskure, ban ji daɗin sakin wulakancin da kai mata ba. Haba, ina lafi ka yi ɗaya ko biyu?" A rizke ce, "Murja, saki uku ne ya dace da wannan macuciyar, saboda haka ki daina nadama don na sake ta." Juyowa ya kaina yana kuma magana, ban tsaya sauraron sa ba, da sauri na buɗe ƙofar falon na fita ina jan akwatin kayana. Duk da babu wata tazara mai tsayi, sai da na nemi a daidaita sahu ya sauke na har ƙofar gida. 200 na bashi na ja akwatin kayana na shiga gidan. Gabana har yanzu bai daina faɗuwa ba. Yau gwaggo tuwon alkama take sha'awa, don haka sauta shi ta tuka abin da miyar busasshen kuɓewa. Ta idar da sallar isha'in ta janyo kwanukan abincin domin ta ci. Na yi sallama a gidan. Labule ta ɗaga da faɗin, "Kamar muryar Sa'ida nake ji da daddaren nan." Ta ce, "Ita ce gwaggo." Tana kallo na ce, "To maraba lale, shigo daga ciki mana." Ni ma dan shi raba kenan ya hana ni zaman tsakar gidan, kin san kwana biyu an tafka ruwan sama. Ina ƙoƙarin shiga ɗaki na ce, "Eh ƙwarai haka ne, kwana biyu fa ana ta ruwa sosai, amma dai lafiya domin na ganki da akwati. Allah dai ya sa ba yaji kika yi ba." A sanyaye na zauna a gefen tabar mata na ci, "Ya sake ni gwaggo." Wani irin shocking ta ji a jikinta, da sauri ta ce, "Sa'ida, me kike faɗa?" Hawa yana zuwa na ce, "Gwaggo, ina nufin Alhaji Nura ya sake ni, kin ga ma shaidar nan." Takarda hannuna na miƙa mata. A sanye ta ce, "Yo ni ina na iya karantawa? Sa'ida, me ya faru? Mutumin nan ya miki wulakanci kuma saki nawa ya miki?" "Saki uku ne," na faɗa muryata na rawa. Gwaggo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take nanatawa. Cikin firgici kuma ta ce, "Sa'ida, a anya mutumin nan kuwa yana da hankali? Saki uku a lokaci guda? Ke kuwa wani irin laifi kika yi masa?" Cikin ƙoƙarin danne damuwa ta nace, "Asiri ne ya tonu, Alhaji Nura ya gane ɓoyayyen sirrin da ke lulluɓe, shine yake mini wannan wulakancin." "Sa'ida, ta ina zai gane ke ba budurwa bace ba bayan da farko kin yi masa bayani kuma ya amince?" Hawaye na share na ce, "Gwaggo, ni fa gwaggo bana zargin kowa da mutuwar aure na sai Khalid." Da sauri ta ce, "To fa, ba kya zargin kowa sai Khalid, to me yayi miki yaron da tuntune ya tafi gurin sana'arsa?" Hannu na sa na share fuska ta ce, "Gwaggo, Khalid ya je gidana kuma har cikin ƙuryar ɗaki na sai da ya shiga, kuma Alhaji ya shigo ya same shi." Gwaggo riƙe baki ta da faɗin, "Ashe dai duk jan kunnen da na yi wa yaron nan bai ji ba, sai da ya je. To me ya je miki, ya je ya miki kuma?" Na ce, "Gwaggo, ya kike tambaya ta me ya je ya yi min? Gashi nan babu a zahiri Khalid ya je gidana dan ya lalata man aure, to bukatarsa ta biya, sai ya zuba ruwa a ƙasa ya sha." Gwaggo ta dinga girgiza kai tana faɗin, "Kai, amma wannan al'amari bai yi daɗi ba. Khalid kuma bai kyauta ba, duk da Khalid ya kasance ɗan uwanki, amma ai bai cancanta yana baligi irin wannan ba ya shiga gidan matan aure, ya shiga gidan matan aure ba.
Ba tare da neman izini ba. Duk abin da Alhaji Nura ya masa na hukunci daidai ne, tunda shi ya taka shari'a. Na ce, "Gwaggo, to me yasa kin san gaskiya kike takiya? Me yasa ba kya ganin laifin Khalid? Kuma me yasa ya kike fifita shi a kaina?" Cikin natsuwa ce, "Sa'ida, kada ki fassara ni da wata manufa mara kyau. Ni da ke da Khalid duk ɗaya kuke a gurina, babu kuma wanda ya fi wani. Haƙiƙa kuma na ji baƙin ciki da takaicin abin da ya yi. Saboda haka an jima idan ya kira ni a waya da ya siya mini, zan nuna masa ɓacin raina." Shiru na yi ina shakar baƙin ciki. Ta girgiza kanta tana jimanta lamarin. Ta ce, "Wai saki uku? A gaskiya wannan mutumin ba shi da hankali ko kaɗan. Wallahi na ji ciwon abin da yi." Na ce, "Gwaggo, ki min addu'a kawai, Allah ya sa haka shi fi alkhairi, Allah ya zaɓa man miji na gari." A saye ta amsa da "Amin ya rabbi." Da ɗakin ya sake ɗaukar shiru na 'yan mintoci kafin na ce, "Gwaggo, kin tuna asibitin da kika raka ni a washe garin ranar da Khalid ya min fyaɗe?" Kallanta ta yi a sanye ta ce, "Sa'ida, ba na so na ji kina wannan maganar, wallahi babu daɗin ji." Cike da takaici na ce, "Gwaggo, har duniya ta naɗe ba zan daina maganar nan ba, kuma ba zan fasa neman sakayya gurin Ubangiji ba." Babu walwala a tare da ita ta ce, "To na ji, ya isa haka. Magana dai tuntuni ta wuce, tare da ita ma ba shi da amfani, yanzu sai ki fuskanci abin da yake a gabanki." Na ce, "Magana ai tuntuni na bar wa Allah, yanzu ma dalili ce shi yasa na faɗa miki abin da yake zuciyata." Shiru te ba ce magana ba. Na ce, "Wannan likitar da ta duba ni, ashe kawar Anti Murja ce?" Kallo na ce da mamaki a tare da ita. Na ci gaba cewa ita duk ta warware masa komai, shi kuma ya fusata ya yanke min wannan hukuncin. Kafin na fito daga gidan, baki ji irin zagi da cin mutuncin da ya yi min ba. Hawaye ta goge ta ce, "Ki rabu da shi, daga shi har ita likitan. Allah zai saka miki, kuma duk wanda ya tona asirin wani, shi ma sai Allah ya tona nasa. Yanzu ni tsoro na, Allah da Annabi, kada maganar nan ta fita, jama'ar gari su dinga yi mana wani irin kallo." Tana kuka take maganar. Gabaki ɗaya na ji zuciyata ta karye, wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo min. Na ce, "Gwaggo, insha Allah hakan ba za ta kasance ba. Idan kuwa magana ta fita, to zan tattara kayana na gudu gurin mahaifiyata." Kuka take yi sosai tana kallo na haɗe da girgiza kanta. Kaina na sunkuyar ƙasa ina shakar hanci tare da jin tsananin tausayinta a cikin raina. "Gwaggo, ba baƙuwa kika, gwaggo, baƙuwa kika yi ne? Na fito domin ɗiban ruwa ne na ji magana a ɗakin ki. Maganar Ummatu ce ta dawo da mu." Natsuwar mu tana a tsaye a bakin ƙofar ɗakin, hannunta riƙe da labule. Ido muka haɗa, ta ce, "Au, ashe Sa'ida ce." Na ce, "Eh Ummatu, ina wuni, ya gida?" Ta amsa a sake tana tambaya ta mai gidana. Gwaggo ta ce, "Rabi, wani kuma mai gida kike tambaya bayan ya sake ta?" Da sauri ta ce, "Gwaggo, ban gane maganar ki ba." Ta ce, "Ina nufa Alhaji Nura ya saki Sa'ida saki uku." Da sauri ta ce, "Subhanallahi, Sa'ida, garin yaya haka ta faru? Me kika yi masa kuma?" Gwaggo a ɗan hasale ta ce, "Rabi, hakkin manta ashe?" Kallon ta ce jikinta duk ya sanyi. Wa wata ci gaba da cewa, kowane namiji da yana kulafacin wannan abin buturci. To da Alhaji Nura ya tabbatar da cewa Sa'ida ba ta da shi, shine ya yanke shawarar sakinta. Ummat shiru ta, jikinta duk yayi la'asar. Ta ce, "To amma me yasa tun farko bai yi magana ba sai da ta watanni a gidansa? Gwaggo, anya wannan ce matsalar kuwa?" Girgiza kanta ce ta ce, "Rabi, wannan ce matsalar, ko kinki ko kin so." Sai matsala ta biyu, ashe Khalid duk can kunnensa da ne akan kada ya je gidan mutumin nan, sai da ya je, saboda tsaba wuce gona da iri nasa, har ƙuryar ɗakinsa sai da ya shiga. Ummatu gabanta yana faɗuwa ta ce, "Gwaggo, yaushe Khalid ɗin ya je gidan bayan yau satinsa 3 da tafiya?" Ta ce, "A ranar da zai tafi ya je da safe, kuma Alhaji Nura ya ritsa shi a ɗakin baccinsa." Rabi, wace irin masifa yaron nan yake so ya janyo mana ne? Ummatu ta ji wata irin kwalla ta cika mata idanu, ta rasa ma wace irin masifa ce wannan, wani irin kwaɗayi da kuma kulafuci ne yaron ke yi akan wacce bata dace da shi ba. A ranar da gwaggo take masa faɗa akan kada ya kuskura ya je, ya ce zai je gidan, tana jin su har ta shiga ɗakin ta sa baki ta yi masa gargaɗi sosai. Ashe jin su kawai yake da kunne, ya mayar da su shashasha, sai da ya je ya ɗauko musu magana. Kai ta kaɗa ta bar wurin ba tare ma ta ce komai ba. Gwaggo ta ce, "Duk kauce-kaucen da zaki, dole su san sunan Khalid ya fito a cikin mutuwar auren Sa'ida." Ko da kawu ya dawo ya same ni a gidan, bai kawo komai ba a cikin ransa. Muka gaisa a natse, ya shiga gurinsa domin cin abinci don ya huta kuma. Gwaggo bayan ta tabbatar da cewa ya ci abinci ya huta, sai ta fito tsakar gida tana kwala masa kira.
Da sauri ya buɗe ƙofar gurin nasu ya fito yana faɗin, "Gwaggo, lafiya dai ko? Ina Sa'ida? Ina fatan ta tafi gidanta." Ta ce, "Ina Sa'ida za ta tafi? Tana nan ai, kuma ta dawo kenan saboda saki ukun da mijin nata ya rattaba mata." Kawo wani irin gumi ne ya jiƙa masa riga, baki na rawa ya ce, "Gwaggo, me yasa mutumin nan zai min haka ne? Me yarinyar nan ta yi masa da har zai mata irin wannan hukuncin haka?" To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa muke cewa mu wani lafiya.